Kun san na muku alƙawarin cewa in muka gama vaginal infection series ɗinmu, zan zo in ansa tambayoyinku a bidiyo, tambayoyin da kuka yi dangane da vaginal infections. To a cikin wannan bidiyon ne za mu ansa tambayoyin. Kun ga kamar da kuke gani, ga tambayoyin nan na rubuta a nan. To zan dinga karanto su ɗaya bayan ɗaya muna ansa su. So for waɗanda ba su kalli vaginal infection series ɗin ba, za ku iya zuwa channel ɗina ku kalla, ko kuma zan saka muku link ɗin series ɗin. Na haɗa shi a playlist, na haɗa duka videos ɗin a guri ɗaya. Zan sa muku link ɗin a description na wannan bidiyon, sai ku je ku kalla. So for matan da suka ta fama da vaginal infection, sun kashe kuɗi, sun wahala, kullum cikin tunanin vaginal infections, ku je ku kalli wannan series ɗin, zai matuƙar taimaka muku. Na shi ne takamaimai saboda ku, saboda yawan tambayoyin da ake tura mini game da vaginal infections. Maza ma za ku iya kalla kuma ku yi sharing da 'ya'yanku ko ƙannenku ko matanku ko kuma girlfriends ɗinku ko ma dai duk wata mace da take a rayuwanku, saboda ku taimaka mata ta rabu da vaginal infections. To ba tare da ɓata lokaci, bari mu fara abin da ya kawo mu. Tambaya ta farko, wata ce ta ce da gaske tsarki da ruwan ɗumi yana hana vaginal infections? Mata suna da wannan belief na cewa in kina da wani kalan vaginal infections, kina tsarki da ruwa masu zafi zai warkar miki da shi, ko kuma yin tsarki da ruwa masu zafi zai hana vaginal infection ya kama ki. To abin da nake so mu sani shine, number one, in kina da vaginal infection, yin tsarki da ruwan ɗumi ba zai warkar miki da shi ba. Ku san wannan, ku sa a ƙwaƙwalanku. Ki je ki nemo maganin matsalarki. Abu na biyu, yin tsarki da ruwan ɗumi yana da muhimmanci saboda zai taimaka ya wanke miki gabanki, like hygiene ɗin wurin zaki yi, zai taimaka ma hygiene ɗin wurin, zai taimaka ya cire duk wasu abubuwa da suka mammaƙale a cikin gurin nan. Amma fa ba ruwan zafi ake magana ba, ruwan ɗumi. Kar wasu su ce na ce a je a dinga tsarki da ruwan zafi, a'a, ruwan ɗumi. Naturally ma ko ba komai in kika yi tsarki da ruwan ɗumi za ki ji daɗi a jikinki. To tsarki da ruwan ɗumi hanya ne na tsaftace gaba wanda yake da kyau, yake taimakawa gurin maintaining tsaftar gurin nan. To amma kuma akwai abubuwa da yawa da ko kina tsarki da ruwan ɗumi za su iya sa ki kamu da vaginal infections. To abin da nake so mu sani shine tsarki da ruwan ɗumi kaɗai shi ɗaya on its own ba zai sa ki ƙi kamuwa da vaginal infection, ko in ce shi kaɗai ba zai iya kare ki daga rashin kamuwa da vaginal infections ba. I hope I'm making sense. So akwai abubuwan da ya kamata a duba. Misali, ya zafin ruwan da kike tsarki da shi. Wasu mata suna tsarki da ruwan zafi like their lives depend on wannan tsarkin da suke yi. Sai ga sun samu ruwa masu zafi sosai suna tsarki da su. To abin da nake so ku sani shine ba a son yin tsarki da ruwa masu zafi sosai. Za ki iya ƙona kanki, gurin nan is very delicate, akwai abubuwa da yawa gurin da nan da nan za su iya ƙonewa. To in ruwa suka yi zafi da yawa za ki iya ƙone kanki. Kin ga kin ƙone kanki, kin kira ma kanki wani aiki ne, and ta wannan hanyar ma wani sabon infection zai iya zuwa ya setting jikinki. Abu na biyu da za a duba shine ta yaya ma aka yi tsarki. Ba wai tsarki da ruwan ɗumi kaɗai ba, ya kika yi kika yi tsarki. Na sha gaya muku cewa akwai yanda ake tsarki, ba duk yanda kika ga dama za ki yi tsarki ba. Idan ya kasance ba ki yin tsarki yanda ya dace, regardless of da me kike tsarki, za ki ta kamuwa da vaginal infections ne. Na yi bayani yanda ake yin tsarki dalla-dalla, yanda ya kamata a ce kowace mace ta sani kuma ta koya ma 'ya'yanta da ƙannenta su ma su sani a cikin episode 3 na vaginal infection series ɗinmu, sai ku je ku kalla. To sai tambaya ta gaba, ita wannan ta ce, like tambaya take, infection zai iya sa period ya ƙi zuwa da wuri ko kuma ya zo ya ƙi ɗaukewa? To vaginal infection dai directly ba zai sa period ɗinki ya ɗauke ya ƙi zuwa ba. Sai dai in wani abu ya faru, maybe ya yi progressing da dai sauran abubuwa. Amma akwai abubuwa da yawa za su iya sa period ɗinki ya ƙi zuwa da wuri. Misali, in aka samu kina under stress, in aka samu kina motsa jiki mai tsanani, exercise mai tsanani, in aka samu kin rage nauyi, kin rage ƙiba ko kuma kin ƙara ƙiba sosai cikin lokaci ƙanƙani, shi ma zai iya sa period ɗinki ya ƙi zuwa. Ko kuma in aka samu kina da matsalar hormones kamar irin su PCOS da dai sauran makamanta haka, duk za su iya sa period ɗinki lokacin zuwan shi ya ƙi zuwa. To sai kuma maganan period ya zo ya ƙi ɗaukewa, shi ma akwai abubuwa da yawa za su iya sa period ɗinki ya zo ya daɗe ya daɗe yana zuwa bai ɗauke ba. Misali irin su fibroids, in aka samu kina da tsiron mahaifa, ko kuma aka samu kina da matsaloli kamar irin su endometriosis, ko kuma aka samu kina da matsala kamar irin ta PCOS da dai sauran makamantansu. So in kika samu period ɗinki yana ƙin zuwa lokacin da ya dace, yana ɗaukan lokaci kafin ya zo, ko kuma in aka samu period ɗinki in ya zo yana daɗewa bai ɗauke ba, ki je asibiti a duba ki a gani mene yake sa hakan yake faruwa da ke, a miki abin da ya dace. To sai tambaya ta gaba ta uku, wannan ta ce na kashe kuɗi da yawa wurin maganin yeast infection, saboda wai ta je asibiti an ce tana da yeast infection, so ta kashe kuɗi da yawa gurin sayan maganin shi. To amma ko da yaushe sai ya ta dawowa, ya za ta yi? Tambayan ta in summary, tana da yeast infection, ta kashe kuɗi tana sayan magani tana wahala, amma ko da yaushe ko ta sha magani sai ya je ya dawo. To abin da nake so mu sani shine, like the main aim Ko kuma in ce purpose na yin wanga vaginal infection series ɗin da muka yi is mata su gano hanyoyin da za su yi don su kare kansu daga vaginal infection ta zuwa yana dawowa. So kun ga zan iya cewa me wannan tambayar ma, wannan series ɗin kusan dan irin su aka yi. Saboda za ki samu vaginal infection, ki sha magani, kina ganin kin ji sauƙi, nan da nan kuma sai ya ƙara dawowa, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. To ke me za ki? Tunda dai in ya zo za ki je a rubuta miki magani ki sha ki ji sauƙi, tunda har kin san kina samun sauƙi, sai ki yi abin da zai hana in ya tafi ɗin nan ya ƙara dawowa. So a cikin episode 3, takamaiman episode 3 na vaginal infection series, a ciki na gaya muku abubuwan da nake sharing da mata waɗanda suke yi wanda yake musu aiki, yana taimaka musu ya hana su yawan samun vaginal infection, ya hana su in suka kamu da vaginal infection suka sha magani ya warke ya ta ƙara dawowa. So sai ki je ki kalla, duk wani wanda yake da ra'ayin sanin wannan sai ku je ku kalla. To yeast infection dai abin da yake kawo shi abu ne da yake nan cikin jikinki. To kun ga kenan dan kin sha magani ya tafi, in kika ci gaba da yin abubuwan da suke ba da dama ya kama ki, tabbas zai ƙara kama ki, tunda ba ma abu ne da sai kin je wani guri kin ɗauko shi ba, yana nan zaune cikin jikinki. So yana da matuƙar muhimmanci ki san abubuwan da ya kamata ki dinga yi domin ki kare kanki daga yawan kamuwa da yeast infection. To sai mai tambaya ta gaba, ita wannan tambayar ta shine private part ɗinta yana mata wani irin smell haka yake yi, amma kuma ba ta samun wani alama bayan wannan, shin me hakan yake nufi? So abin da da yawa mata ba su sani ba shine mata da yawa suna ganin kamata a ce private part ɗinki yana ƙanshi, shi yasa ma wasu suke sayan turare suna ɗuɗɗurawa suna sassawa saboda gurin yayi ƙanshi. Naturally, normally private part ɗinki ba ƙanshi yake, private part ɗin mace baya ƙanshi, ba ƙanshi yake yi ba. Yana da nashi kalan specific smell da yake yi wanda ba wari ba ne mai takura da zai sa ki ji wari kaman wari mara daɗi hakan ga, kuma ba ƙanshi yake yi ba. Haka ne kalan nashi smell ɗin, ban san ya zan iya kwatanta muku smell ɗin ba, amma dai yana da kalan nashi specific smell ɗin da yake yi wanda kuma ba wai na ciwo ba ne kuma ba ƙanshi zai yi ba. So da yawa mata suna wahalar da kansu ganin cewa gabansu ba yayi ƙanshi ba, sai su je su sa kuɗaɗe su ta sayan kayan sa gaba ƙanshi. Ta wannan hanyar kaɗai za ki iya ta afka ma kanki wahala, ki ta kamuwa da infections, ki rasa ta ina kike kamuwa da su, nan ko baki san abubuwan da kike zuwa kina siya kina sassawa wai dan gabanki yayi ƙanshi. Allah bai yi gurin nan don yayi ƙanshi ba. Kawai dai abin da ba a so ya dinga wari mara daɗi, warin da zai takura ki, irin warin da ke da kanki kin san wannan wari ne ba daidai ba ne, ba lafiya ba ne. To sai tambaya ta biyar. Ita wannan ta ce ina fitar da yellow discharge and she's 6 month pregnant, tana da ciki dai, tana da ciki kuma tana samun yellow discharge, me hakan yake nufi? Yellow discharge ba normal ba ne. Alama ne na ko dai irin su bacterial vaginosis ko kuma wani sexually transmitted infection. Saboda haka duk wacce take da ciki take samun yellow discharge ko brown discharge ko green discharge ko grey ko discharge ɗinta ya yi kaman dusan awara, ya yi clumpy clumpy, ki je asibiti a duba ki. Naturally lokacin ciki discharge ɗin mace zai ɗan iya canjawa, amma ba ya canja kala ko ya dinga wari ba kuma ya wani texture na daban wanda baki saba gani ba. Gwanda a duba a gano cewa ba wani problem ba ne da ki zauna da shi ya zama cewa kuma wani problem ne. A cikin infections ɗin da mata za su iya kamuwa da su, akwai waɗanda za su iya affecting baby da kike ɗauke da shi. So kun ga gwanda ki je da wuri a gano ko menene, a miki abin da ya dace domin a kare lafiyanki da lafiyan baby da kike ɗauke da shi, da ki zauna da shi. Ki zauna da shi baki san ko menene ba, ya zo ya halaka ki, ya halaka babyn da kike ɗauke da shi. To sai tambaya ta gaba. Aka ce ki ba mu maganin infection da masu ciki za su yi amfani da shi. Na sha gaya muku infection kala-kala ne. In the first place me ya kawo shi kafin a ce okay sha wannan ko kuma a ce sha wannan. To kun ga kenan kowanne da maganin da ya kamata a ba da in aka gane cewa shi ne ya kama mace. To uwa uba an zo kan masu ciki. Masu ciki da normally ko ba komai ba kowane magani ya kamata su sha ba. Akwai maganin da kwata-kwata an haramta musu shi saboda gudun abin da zai je ya dawo. To ni shawarar da zan ba ku masu wannan tambayan shi ne mai ciki ta je asibiti a duba ta a ga me yake damunta, a mata abin da ya dace. Sa'annan dan mai ciki guda ta je asibiti an duba ta an ce ga kalan infection da yake damunta an bata magani, ba shi yake nufin duk wata mai ciki da ta samu alama makamanciyan wannan wadda waccan ta samu ita ma irin wannan maganin za a bata ba. Ba haka abin yake ba. Na sha gaya muku maganin da aka ba wannan ba shi za a ba wannan ba, saboda ya yiwu alamomin su kamanceceniya da su, musamman aka duba harkan vaginal infections, alamomin suna da kama sosai wanda sai an yi bincike ne za a iya gano takamaimai wanne ne yake damun mutum. So dan kin je asibiti kina ciki an baki magani kin sha kin sauƙi, in kika ga wata mai ciki kar ki ɗauki wannan maganin ki bata. Ki bata shawara ita ma yanda kika je asibiti, tunda dai kin je kin dawo ba abin da ya same ki, ita ma ta je asibiti a duba ta a mata abin da ya dace. To sai tambaya ta gaba, tambaya ta bakwai. Me ke kawo yeast infection? Zuwa yanzu ya kamata a ce Duk wani wanda yake yawan kallon videos ɗina ya san abin da ke kawo yeast infection. Amma dai za mu ƙara maimaitawa. Abin da ke kawo yeast infection ba komai ba ne face wata ƙaramar ƙwayar halitta da ba a iya gani da ido wacce ake kira da fungi. And fungi ɗin da ke sa ma mata yeast infection ana kiranta da candida. And ita wannan candida ɗin tana zama ne, akwai ta a sassa daban-daban na jikin mutum wanda naturally haka Allah ya yi abun, nan suke zama, ya zan ce nan ne gidansu, ba su cutar da mutum da dai sauransu. To amma in aka samu sun yawa fiye da ƙima ko wani abu ya zo ya faru ya ɗan takura ma yanayinsu, zai iya sa su rikice, su harzuƙe, su zo su yi causing ma mutum infection. To wannan candida ɗin da ke causing ma mata yeast infection tana nan zaune a cikin private part ɗin mata, tana da masauki gurin, tana zama a gurin naturally. To in an samu abubuwa sun faru ne, ta ɗan rikice, an takura ta, ta yi fushi, sai ta zo ta yi causing ma mata yeast infection. Wannan shi ne abin da ke sa mata suna kamuwa da yeast infection. To sai tambaya ta gaba, tambaya ta takwas. To a cikin series ɗin akwai lokacin da na yi wani bidiyo, waɗanda suka kalla, na tambaye ku cewa me kuke tunani yake sa mata suke yawan kamuwa da vaginal infection. To da na yi tambayan akwai wacce ta rubuta maza ke sa mata suke kamuwa da infection saboda wai alamomin ba su nunawa sosai a maza, shi yasa suke ɗauka suna yaɗa ma mata da dai sauran bayanai. To abin da ke nan, tabbas akwai infections ɗin da maza za su iya sa mata, mata za su iya sa ma maza, waɗanda ake kira sexually transmitted infections. Su ma na muku bayanin su a cikin, I think, episode 2 ne shi ma na vaginal infection series. Masu buƙatar sani za su iya zuwa su kalla. So bayan wannan na yi muku bayanin cewa akwai kalan infections, vaginal infections ɗin da mata ke kamuwa da su, ko kuma in ce vulvovaginal infections ɗin da mata suke kamuwa da su waɗanda ba su da alaƙa da maza. Misali irin su bacterial vaginosis, na gaya muku abin da ke sa shi cikin jikin mata yake, zai zo ya harzuƙe ne, ya zo ya fushi ya causing infection. Kun ga ai ba namiji ne ya zo ya sa mace ba. Irin su yeast infection ɗin nan, ko matan da ba su taɓa haɗuwa da maza, ba su da alaƙa da maza, za su iya kamuwa da su. Abubuwan da ke sa suna nan cikin jikinsu. Kun ga kenan bayan akwai waɗanda maza su iya sa mata. Confirm mata yawanci sun fi nuna alamomi bisa ga maza, ko da a waɗanda mata da maza za su iya sharing ma juna. So yana da matuƙar muhimmanci kuma maza ku sani kuna da rawan da za ku taka wurin kare mata daga yawan kamuwa da irin waɗannan matsaloli. Number one, a rage biye-biye. Number two, a kula da tsaftan jiki. Number three, in ka ji baka jin daidai, ka je a duba ka. Number four, in ta je asibiti aka ce ki kira mijinki ya zo a yi muku abin da za a yi muku tare da su, kar ka ce kai ba za ka je ba, saboda wasunku sai an kira ku asibiti an ce ku zo saboda a duba ku, a baku abin da ku kama ku, lafiyan ku ƙalau tunda ba ku jin alama. To dan baka jin alama ba shi ke nufi baka da wannan cuta. Ya yiwu kai baka jin alama amma kai ka sa mata ma. So in an ce ku je, ku yi ƙoƙari ku dinga zuwa domin a baku magani ku sha, su ma su sha, sai a warke baki ɗaya. Saboda duk yadda mace ta sha magani, in dai STI ne, kana da tana da ita take ta shan magani, in yaushe za a kai ba za ta warke ba. Ko ta ji sauƙi sai ya dawo saboda za ka ta sa mata ne. Yana da matuƙar muhimmanci ku dinga kuma taka naku rawa, ku dinga playing role ɗinku saboda a samu a eradicating wannan matsalan gaba ɗaya. And again, in suka je asibiti aka rubuta musu magani ko aka ce su yi kaza kaza, ku dinga supporting ɗinsu kuna siya musu. To sai tambaya ta gaba, tambaya ta tara, dama tambayoyin guda tara ne gaba ɗaya gaba ɗaya, ta ƙarshe kenan. Wannan ta ce me za ki ce kan maganin da mata ke sha don su hana infection ya kama su, maganin gargajiya? To abin da zan ce ba wani abu ne mai yawa sosai ba. Na farko dai ki sani cewa a ƙaddara infection ɗin ma ya kama ki, kafin ki sha magani, kamar yadda na sha gaya muku, ya kamata a ce a gano wani iri ne, a baki maganin da ya dace da wannan matsalan. Sa'annan kuma da yawa sai ku ga mata suna cewa a ba su magani za su sha su hana kansu kamuwa da infection. Abubuwan da ke sa infection suna da tarin yawa. Akwai bacteria, akwai viruses, akwai fungi, akwai protozoa, ga su nan dai barkatai. So shi wannan maganin da kike sha takamaimai wanne ne zai kare ki daga gare shi? Ku daina wahalar da kanku kuna kashe kuɗaɗen ku. Wasu za ku ga za a yi aure sai a ce an siyo mata maganin sanyi, za ta sha maganin sanyi, a yi me, a yi me, a yi me. In the first place tana da sanyin ne da za ku ba ta maganin sanyi? Za a ce duk wani abu da za ki sha na gyara ba zai aiki ba sai kin sha wannan maganin sanyin, kin yi flushing out sanyin da yake a jikinki. Wasu za ku ga ba su da wani ko ba su da komai, sanyi suke nufi da infection ko, to ba su da infection, ba su da alaman komi, ba su jin komi, a ɗirka musu concoctions galan galan a ce su sha, sai sun sha ne za a yi duk wani abu da za a yi saboda lokacin ne wannan abin zai yi aiki. To ni shawarar da zan ba ku shi ne ku rufa ma kanku asiri. In kina jin alaman cewa akwai abin da ba daidai ba, ƙaiƙayi, fitar ruwa, wari, ƙuraje, ko ma me jin ciwo, ko ma me kike ji, ki je a duba ki a gani mene ne, a baki magani.
Da yawa, da yawa matan da ake ba mu irin maganukan nan ana cire musu kuɗi ne, baki da komi, to meye kuma maganin me za ki sha? Ko kuma a ce ga shi nan ki sha don kar infection ɗin ya kama ki. Yanzu misali na gaya muku akwai kalan ƙwayoyin halittun da ke sa a kamu da infection waɗanda naturally a cikin jikin mata suke, nan ne gurin zaman su. To shi wannan maganin da za a baki da zai hana ki kamu da wannan infection ɗin zai je ne duk ya kashe su ko kuma yaya, me zai yi? Saboda mun san abubuwan da ke sa shi yawanci abubuwa ne da ɗabi'u ne da kike aikatawa waɗanda ke sa ya harzuƙa waɗannan abubuwan su yi fushi su zo su sa miki wannan infection ɗin ko kuma wasu abubuwa da suke faruwa a jikinki. To shi wannan abin in kika sha shi zai hana ki waɗannan ɗabi'u. Like yana da kyau kafin a bada abu a yi bayanin ya zai yi abin da ake claiming cewa zai yi. Ya kamata mu yi taka tsantsan saboda a yanzu muna zamanin da kowa kuɗi yake nema. Wasu ko maganar gwaji a tabbatar ba ma wannan, kawai su sun fara sayarwa mutane sai za su ci gaba da sayar da abinsu a kan waɗanda suke saye ɗin, a kansu ne ake testing a gani ko abu na yi ko ba yi. Wasu su sha daga nan sun shiga garari har ƙarshen rayuwarsu, sun kira ma kansu ciwon da ba su da shi. Sauƙin iya yin abin shi yasa da yawa za ku ga mutane suna yi. Kwat tashi ya ce maganin kaza yake sa, maganin kaza yake sa. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku yi liking bidiyon nan, ku subscribe ma channel ɗina, sa'annan kuma ku rubuta min tambayoyin da kuke da su dangane da vaginal infections a comment section, saboda nan gaba ma na samu na ƙara muku bidiyo irin wannan inda zan ansa tambayoyinku da suka shafi vaginal infections. Kar ku manta fa, waɗanda ba su kalla ba za ku yi amfani da link ɗin da yake a description ɗina ku je ku kalli vaginal infection series ɗin. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba.